Assalamu alaikum, ni ce Fatima Zulkiflu Inuwa a cikin shirin Darasi a Hikimance, wanda zai ringa zuwar muku daga tashar Asra 24 TV. A matsayinmu na manazarta da masu nazarin rayuwa, mun shigo wannan shiri ne domin kawo muku darussa masu tarin hikima da za su taimaka muku a fagen rayuwa. A yau za mu shiga sabon maudu'i mai ɗauke da muhimmanci wanda ya shafi Salihu Wanted. Mu kasance tare domin ilmantarwa da faɗakarwa ta fuskar darasi da hikimomi na rayuwa. Ku biyo mu.
Darasi, darasi, darasi a hikimance. Darasi, darasi, darasi a hikimance.
Labarin Salihu Wanted, yaron da ya girma ba tare da tarbiyyar iyaye guda biyu ba. Salihu yaro ne da ya tashi a cikin yanayi mai rikitarwa bayan rabuwar aure tsakanin iyayensa, wato mahaifinsa da mahaifiyarsa. Aka bar shi ya girma a gaban mahaifinsa, mahaifiyarsa kuwa ta koma wani gari, kuma bata samu damar kulawa da shi yadda ya kamata ba. A cikin wannan yanayi na rashin daidaito a tarbiyyar iyaye guda biyu, Salihu ya fara nuna wasu ɗabi'u marasa kyau. Lokacin da ya fara girma, ya fara sata, yana kwasar dukiyar mutane a ɓoye. Kafin a ankara, an kama shi, aka yanke masa hukunci na wasu shekaru a gidan yari. Bayan ya fito, ba ma ya gyara hali ba, sai ya ƙara shiga harkar daba yana tayar da hankalin jama'a. A hankali ya zama wanda ake nema ruwa a jallo, musamman lokacin da aka gano cewa ya tsere zuwa kudancin Najeriya ba tare da wani labari daga gare shi ba. A wannan yanayi iyayen Salihu sun fara jin nadama, suna tambayar kansu menene ribar rabuwarsu. Mahaifin Salihu ya gane cewa da a ce yana tare da mahaifiyarsa a gida, za su yi ƙoƙarin ba shi tarbiyya tare. Kuma mahaifiyarsa ta gane cewa rabuwa ba ta kawo komai sai cutar da yaro da kuma nakasa rayuwarsa.
Labarin rayuwa mai darasi a hikimance.
Darasi: rabuwar iyaye ba ta da alfanu ga tarbiyyar yara. Rabuwar iyaye tana kawo cuta ga yara. Rabuwar iyaye tana sa ‘ya'ya su shiga cikin wani yanayi, saboda an ce idon mahaifiya a kusa da yaro mashi ne. Rabuwar iyaye ba ta kawo wata alheri ga tarbiyyar yara. Yara suna buƙatar kulawa daga ɓangarori biyu, daga mahaifi da kuma mahaifiya. Wannan yana taimakawa wajen gina ɗabi'u masu kyau da kuma jagoranci mai kyau a rayuwarsu. Lokacin da iyaye suka rabu, yara sukan shiga damuwa, rashin tsaro da kuma rashin daidaito a tarbiyyarsu. Wannan kuma yana iya kai su ga shiga mugayen ɗabi'u kamar yadda ya faru ga Salihu. Don haka iyaye su rinƙa yin haƙuri da juna domin kula da tarbiyyar ‘ya'yansu ya fi komai muhimmanci a gare su. Mun gode.
Darasi, darasi, darasi a hikimance. Darasi, darasi, darasi a hikimance.